'Yan uwana musulmi, watan Ramadana muke fuskanta. Mecece garaɓasa da take gare mu akan wannan wata na Ramadan saboda ya ƙarfafa mana gwiwa ya kuma zaburar da mu akan neman albarkatun Allah da ake samu a cikin watan Ramadan? Ka kaɗan daga cikinsu, a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa wannan Alƙur'ani da ya zama mana shiriya, ya zama mana haske na rayuwarmu, ya zama mana sanadiyar samun kusantuwa zuwa ga Ubangijinmu, kuma ya zama babban saƙon annabinmu sallallahu alaihi wasallam, a wannan wata na Ramadana aka saukar da shi. Ko wannan kaɗai ya isa ya nuna mana darajar wannan wata. A cikin watanni 12 Allah ya zaɓi wannan wata, a cikinsa ne zai saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Allah ya ce watan azumin Ramadan shine watan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Haka wannan wata ne na yawan karatun Alƙur'ani, wannan wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yawan karanta Alƙur'ani a cikin sallah, ke yawan karanta shi a wajen sallah. Abu na biyu daga cikin falalolin watan Ramadan a gare mu shine wannan wata shine wato watan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ake yin azumi a cike a cikinsa. Babu wani wata daga cikin watanni na shekara da za a ce duka watan ka yi azumi sai watan Ramadan, wanda aka keɓe shi ya yi alaƙa da ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar shine saumu Ramadan ko siyamu Ramadan. Kaga dukkan watan ake azumtarsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Duk wanda ya halarci wannan wata ya azumce shi gaba ɗaya. Don haka wannan ya nuna mana darajar wannan wata a gare mu musulmi. Sannan daga cikin taska ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisai ingantattu waɗanda suke daɗaɗa rai ga dukkan musulmi da yake da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah da neman albarkar wannan wata na Ramadan ta hanyar azumtarsa. Ɗaya daga cikin waɗannan hadisai shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abu Huraira da yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya azumci watan Ramadan gaba ɗayansa tare da imani, tare da kuma sa ran tsammanin samun lada a wurin Allah, to za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Laifuffuka nawa muka aikata da ni da kai? Laifuffuka nawa muka aikata da ni da ke ‘yar uwata? Laifuffuka nawa kuka aikata? Laifuffuka nawa muka sani waɗanda wato muke iya tunawa? Laifuffuka nawa kuma bamu sani ba waɗanda ba ma iya tunawa? Amma dukkansu sakamakon azumin watan Ramadan Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta mana bisa hasken wannan hadisi. Sannan bayan azumin da ake yi a cikin wuni, a cikin dare ma akwai hanyar samun gafarar Allah. Shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban."